A koyaushe shirye muke mu ba shi cikakken goyon baya ma shi da gwamnatinsa don kawo ci gaba da ayyuka na alheri a wannan jiha namu na Bauchi.
Ku sarakuna ne, ku ba 'yan siyasa ba ne, kuma kun yi ƙoƙari kun yi haka, Allah ya saka muku da alheri. Za mu ci gaba da gyara muku muhallinku da gidajenku, mu kare muku mutuncinku.
Mu ƙara taya mai girma gwamna wannan nasara da Allah ya bashi, kuma muna fata wannan nasara da Allah ya bayar ya amfane shi da shi kansa da mu jama'an jihar Bauchi da ƙasa baki ɗaya. Kuma har wa yau mu daɗa mu nuna ma gwamna goyon bayanmu a matsayin mu na sarakuna masu sarautu jihar Bauchi. A koyaushe shirye muke mu ba shi cikakken goyon baya ma shi da gwamnatinsa don kawo ci gaba da ayyuka na alheri a wannan jiha namu na Bauchi. Kuma har wa yau muna ƙara addu'a Ubangiji Allah ya ba shi lafiya na jiki, ya ba shi kwanciyar hankali, da kuma farfaɗo da tattalin arziki na wannan jiha namu na Bauchi don ya samu aiwatar abubuwa na alheri da ya sa a gabansa. Kyawawan manufa da ya sa a gaba, Allah ba shi kuma aiwatarwa. Kuma muna ƙara addu'a Allah ya ƙara wadata shi da shugabanni masu ba da shawara na gari a kusa da shi da na nesa. Kuma duk fitina da yake cikin wannan nasara da Allah ya bayar, Allah muna roƙo ya magance shi. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya jagora mai girma gwamna, ya ƙara ba shi nasara, ya taimake shi wajen ayyukan alheri. Har yau muna tabbatar ma mai girma gwamna muna ba shi haƙuri, kuma kullum mu masu laifi ne a matsayin mu na 'yan adam. Musamman mu masu sarautu, sarakunanmu da masu littattafai da gundumomi da duk ire-irensu. Kullum a cikin laifi muke mu gwamnati. To muna tabbatar ma gwamna abubuwan da duk muka yi ya dangana su akan kuskure, kuma in Allah ya yarda za mu gyara. Kuma muna ƙara masa godiya irin ayyukan alheri da aka yi wanda ake ta yi, musamman hakimanmu, kowa an gyara masa gidajensa, an ba shi mota.
Ranar farin ciki da iyayen ƙasa suka zo don su nuna murnansu bisa wannan gagarumin nasara da muka yi a kotun ƙoli a Najeriya, wanda ya daɗa tabbatar mana da jagorancin jihar Bauchi. Muna godiya wa Allah saboda irin goyon baya da taimako da addu'a da iyayen ƙasa suke mana, sarakunanmu na yanka da hakimai da dagatai da sauran sarakuna a jihar Bauchi. A madadin kaina da gwamnatin jihar Bauchi, wanda ya haɗa har da assembly da kowa da kowa, muna godiya wa sarakuna a yanda suke ƙanƙan da kai, kuma suke haƙuri, kuma suke mana addu'a, kuma wanda ba su nuna gefanci akan siyasan da muka yi a baya har ya kawo mu ga wannan nasara. Muna fata za su ci gaba da yin haka, don haka aka san sarakuna kowa naku ne, da ɗan APC da ɗan PDP da ɗan Labour, duk 'ya'yanku ne. Kuma shi yasa tun farko da muka fara muka ce mun ba da umarni, mun ba da dama ku ga kowa, ku yi mu'amala da kowa, don kowan naku ne. Don tun ba kowa ku kuke nan. Saboda haka ku sarakuna ne, ku ba 'yan siyasa ba ne. Kuma kun yi ƙoƙari kun yi haka, Allah ya saka muku da alheri. Za mu ci gaba da gyara muku muhallinku da gidajenku, mu kare muku mutuncinku a matsayinmu na 'ya'ya. Tun ba ni ba, wanda ina da halaƙa na musamman da kowanne daga cikinku na zumunci da ƙauna da kuma wanda ya haɗa tun daga tarihin iyayena da kakannuna. Saboda haka abin da muke yi a gwamnatance da jam'iyyarmu, wato ba muna yi ne don a ce mun yi gwaninta ba, sai dai don mu sauke nauyin ganin cewa alƙawarorin da muka yi da kuma mutunci da muke ganin ku da shi, mun sauke shi kuma mun kawo masa inganci inda zai kasance a Najeriya kun yi kima, kun yi mutunci, kun ɗaukaka. Mu ma mun bar wani lamiri mai kyau a gwamnatin da muka zo mu shimfiɗa, insha Allah.